أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamar saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 26 ga watan Shawwal shekara ta 1442, da shine ya zo da 5 ga watan 6 miladiya ta 2021. Shida ne? To 6 ga watan 6 kenan. Karatunmu da littafin Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi. Kafin mu tafi hutunmu na Ramadan, mun ɗauko magana akan yaƙe-yaƙe da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya a rayuwarsa, da kuma wanda ya tura aka yi bai samu damar zuwa ba kenan, saraya wal bu'uth. Akwai yaƙuƙuna da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam turawa ya aka yi shi bai je ba saboda maslaha ta al'umma. Akwai yaƙe-yaƙen da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da kanshi. Akwai yaƙe-yaƙen da sun zo har gida ne sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman yaƙin da muka yi magana a baya. Da haka mun zo mun tsaya akan yaƙin Gazwat Dumatul Jandal ne. Wannan shi muka tsaya akan za mu tashi Gazwatul Ahzab, wanda muka ci yaƙin Dumatul Jandal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi ne a matsayin a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Lokacin da aka samu yaƙin Uhudu da kafiran garin Makka suka ga sun yi nasara akan musulmai saboda a wani ƙetara doka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya musu, manzala sallallahu alaihi wasallam an zo an sake yaƙin Ghazwat Badr Thaniya, yaƙin Badar na biyu, wanda su karan kansu kafiran da suka ga cewa sun taho za su yi yaƙin, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya da yadda aka kintsa da yadda aka yi tanade-tanaden makamai da sojoji, to sai suka ga cewa fa idan suka zo yaƙin ma ba za su ci nasara ba. Sannan aka samu wani mutumi ba ma san ya musulunta ba shi, amma shi ya musulunta, ya je tarar da su a inda suka yada zango ya ƙara tsorata su. To Allah madaukin sarki qadhafa fi qulubihim ru'b, Allah dama ya riga ya jefa tsoro cikin zuciyarsu. Abi Sufyan ya ce musu, ni fa ina ga kamata yayi mu tattare mu koma gida. To amma ka sa akwai yan zafin kai. Suka ce a'a, idan muka koma gida ai za a ce mun tsorata mun karaya. Ya ce to kuma me za a faɗa, shi dai gida zai koma, da haka wanda zai koma ya bi shi, wanda kuma yana ganin zai je to ya je mana, ai ga hanyar tafiya Madinan aiko. Wannan yasa komawa da yayi, Allah madaukin sarki ya cika zuciyarsu da tsoro. Sannan kuma duk wanda suke ganin cewa da za su iya zuwa su afka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, koma wasu Abu Sufyan ya sa kowa ya karaya. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu yanci cikakke a yankin Larabawa, daga Makka har zuwa abin da yayi garin Madina, da kuma yankin inda Larabawa suke kusa-kusa cikin Jaziratul Arab. To wanda yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an samu wannan nutsuwar sai ga cewa fa akwai wani aiki yanzu kuma. Akwai wani gari mai suna Dumatul Jandal. Shi wannan garin yana can gaba ƙasar Sham ne. Da haka tsakanin shi da garin Madina akwai nisa. To manzo Allah sai yake dan jin labarai ɗaiɗaiku haka suna zuwa masa cewa wayannan mutanen su ma suna da wani shiri na reni da suke so su zo su afka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna su afko garin Madina. Manzo Allah sai ya ce to abin da za mu yi shine, tunda su wayancan manya-manyan arnan Allah madaukin sarki ya riga ya Tsorata su kuma mun samu kariya daga illar su. To su wayannan kamata yayi kada mu bar su suke kawo mana wannan renin, kamata yayi mu je mu same su a inda suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani mutum mai suna Mazkur. Mazkur shi ba musulmi ba ne, to amma sai dai da yake kafu garin Makka, da yake Balarabe yana da wata amana. Ko da addinin ku ba ɗaya ba, in dai kuka yi alƙawari shi zai maka abu, to zai maka. Kai da kaga Abdullahi ibn Urayqit lokacin da za a tafi hijira, manzo Allah shi ya ɗauka, yana kan addinin kafirci, bai musulunta ba, amma manzo Allah ya ce zaka mana rakiya, zaka raka mu zuwa garin Madina tunda ka san hanya ka ƙware, da haka muna so ka yi mana rakiya kai mu garin Madina. To amma kafiri ne, ya ce ya manzo Allah zan kai ku, ya ce kada ka gaya wa kowa. Ya ce ya manzo Allah na yarda. Haka aka yi, ya koma cikin gari ya ci gaba da harkokinsa dan kada a gane cewa akwai wani shiri da yake ƙoƙarin yi. Ya ci gaba da harkokinsa, hada-hadarsa, komai yana yi. To da dare yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi da Abubakar Siddiq zuwa garin Hira, zuwa garin Saur. Bayan aka yi kwana 3 ana neman su ba a same su ba, daga nan ya je ya same su a wajen kuma ya raka su, ya cika alƙawarinsa, bai gaya wa kowa ba. Lokacin an baza shelar ana neman su, za a ba da raƙumi 100 ga duk wanda ya kawo su. Kuɗin da sa annabi suka bashi bai kai raƙumi 100 ba, amma ya yadda ya haƙura da ɗan abin da su manzo Allah suka bashi don cika alƙawari sama da abin da zai samu inda ya karya alƙawarin. To Balarabe na da wannan. To shi ma wannan mazkur ɗin haka suke da manzo Allah cewa zaka raka mu zuwa can Dumatul Jandal, kwangila za mu yi da kai amma za mu biya ka. Ya yadda ya raka su manzon Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani plan a tafiyar. Plan ɗin shine da rana lokacin da za a ke ganin wulgawan mutane a hanyar, za ana ganin shi wulgawan mutane a hanyar, akai musu labarin cewa manzo Allah ya taho. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan rana ta yi sai ya samu waje ya yada zango, a sami inuwa, a kaucewa hanya, a shiga daji. Annabi sai ce kowa ya kwanta ya bacci. To a lokacin za a kwanta a yi ta bacci ana hutawa. Idan dare yayi mutane sun yanke wa kan hanya, kaga ba wanda zai san me yake faruwa tsakanin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma inda suka nufa. Manzo Allah daga nan kuma idan dare sai su fara nausawa suna tafiya. Har annabi ya je Dumatul Jandal, su mutanen suna taro, suna meeting na su zo su afkawa garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ga garuruwan da ke kewaye da Dumatul Jandal duk babu kowa. To sai sun taru ne a garin. Garin kuma yana da kwari. A bayan garin akwai tarin ƙasa tudu, wanda su shi kuma garin na cikin kwari. Kaga kenan duk wanda yake bayan ƙasa su ba su gan shi ba. To suna cikin bayan ƙasa, su manzo Allah suna baya. To sai aka yi dace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta sun tarar da masu kiwon tumakansu da awakansu da manyan dabbobinsu a bayan gari. Manzo Allah sai ya ce to kamata yayi tunda suna meeting, kada mu bari, kada mu afka musu su, mu yi abin da zai tsorata su, masu guduwa za su gudu kafin su ankara su shirya su yi waye, mu kuma mun riga mun ci nasara. Manzo Allah sai ya hau kan, sai suka afka wa ƴannan makiwatan, aka kamo da za a kama matsayin bayi, aka kama dabbobi. Wannan rudewar da makiwatan suka yi da rikicewar da suka shiga cikin gari a guje, kaga ai ba za ka san me suka gani ba ai. Wannan yasa su ma suka tarwatse, wannan yasa manzala shi kuma ya hau kansu. To a nan yasa garin ya dare, mutanen garin gaba ɗaya suka tarwatse. Manzala sallallahu alaihi sai ya kama wanda zai kama, masu tsorata suka tsorata, masu guduwa suka gudu. Manzala ya dan zauna a garin dan wani lokaci, suka tabbatar dai ba za su yi yaƙar annabi ba. Manzala daga nan sai ya juyo ya dawo garin Madina. To wannan yasa aka samu aminci da nesa da garin Madina. Kaga kusa da garin Madina irin su Makka su waye an samu aminci saboda Badar da aka yi karo na biyu. Wanda suke nesa ba su san me ya faru ba, to su ma yanzu manzala ya tsorata su, saboda duk wanda yake tafiya a wannan yankin, a wannan hanyar a tsakanin a dawo wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka dinga tahowa ido a fi ido a buɗe da rana, kowa yana ganin su. Da gashi an kamo mutanen da ake ganin su ne ma jagororin yaƙin, gashi an kamo mutanen sa matsayin fursunonin yaƙi. Kaga kai baka san me aka yi ba, za ka yi tsammanin cewa an je an gwabza yaƙi ne an kamo su ai. Dan lokacin da aka kamo mutane ai yaƙi aka yi. To wannan yasa wadda ba su ma kai su ƙarfi su tsorata ce kai ashe fa abin ba kyau, su wani ma sun gagara, to mu ba za mu fara ba. Wannan yasa daga kuma garin Madina zuwa nahiyar Sham, mazala nan ma ya samu nutsuwa. Allah ya sa mun gane.
Wannan shine gaba ta ƙarshe da muka tsaya a kafin mu tafi wutar Ramadan. Yau za mu tashi a Ghazwatul Ahzab, yaƙin gwalalo, ko ka ce yaƙin rundunoni. Idan aka ce Al-Ahzab, jami'i na hizb. Hizb shine tawaga, jama'a, tarin mutane. Ko ka ce yaƙin gwalalo, ko kuma ka ce yaƙin rundunonin da aka yi haɗaka, aka zo a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taron dangi a masa yar kwab ɗaya. Adal amn wassalam. Mala ya ce aminci da zaman lafiya ya dawo garin Madina. Da kaga lokacin da aka yi yaƙe-yaƙen su Badar, su Uhud, duka su manzo Allah suna cikin ɗarɗar saboda tunanin komai ma zai iya faruwa. Kafiran garin Makka, manzo Allah ya sani yawa a babin yawa da ƙarfi na soji sun fi su manzon Allah. Amma sai dai su yaƙin da suke akwai nasrullah, wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama wa la yasrullaha man yansuru inna Allah laqawiyyun aziz. Su manzo Allah dogaran su shine Allah. Kuma ya tawakkala Allah fa huwa hasbuh. Manzo Allah sun dogara ga Allah, sun mai da al'amuran su zuwa ga Allah, da haka su ba sa tunanin ƙarfin su ya musu wani abu. To amma da Allah madaukin sarki ya mayar wa kafirai makircin su, sai zama garin Madina dan tsoron da ake ji na yau za a yi afko mana. Mutanen garin Makka dai ba su ba kayan, sun riga sun tsorata, sun firgita. Da haka ba maganan su su zo. Ƴan nesa da ake tunanin mai yiwuwa za su iya zuwa, to su ma gashi an je an firgita su, babu tsammanin su zo. Ƴan cikin gari Yahudawan da ake jin tsoron su ma an firgita su, amma kore sun kuma kai bara. Kaga yanzu an samu aminci cikin gida, babu matsala cikin gida. Nesa kusa kusa da mu ba matsala, nesa ma mun je mun samu a kanmu kariya. Da kaga kowa yanzu hankalin shi zai kwanta, babu wanda yake za a kawo masa hari. Daga nan aka samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin garin Madina. Wa hada'atil jaziratul arabiyya ba'da al-huruf wal ba'us. Mali sannan kuma jaziratul arabiyya, yankin Larabawa wanda mun sha faɗa, shine ya hada da Jordan, ya hada da Dubai, ya hada da Makka, ya hada da Madina, ya hada da Sham, ya hada da Iraki. Wannan yanki a wancan lokaci ake cewa jazira, da yake yana tsakanin teku guda biyu, akwai Red Sea da Mediterranean Sea, sun sa wannan tsibirin a tsakiya, da haka desert ne wajen. To wannan gaba ɗaya yankin sai zama kowa yanzu ya shiga taitayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu kwanciyar hankali da irin tunanin da mai yiwa wa'annan mutanen yankin za su iya kawo musu. Dama naka shi yake rina ka. Malik ya cewa ba'dal hurub wal bu'us, bayan yaƙi yaƙi da manzo Allah yayi da kansa da kuma sojojin da ya tura suka yi yaƙe-yaƙe, shi bai ji ba. Da haka wannan yaƙe-yaƙen yasa sai aka samu zaman lafiya a wannan yankin. Manzo Allah suka samu aminci daga kafiran da za su iya kawo musu hari daga wannan yankin. Allati istaghraqat akthar min sanatin kamila. Malaci wadda wannan yaƙe-yaƙen da tura sojoji da manzo Allah ya dinga yi ya ɗauki kusan shekara ana fafatawa fa. Shekara, in baka manta ba, akwai wata ɗaya ma da an yi yaƙi sau biyu. A tura sojoji ana dawowa kwana ɗaya, a sake tafiya wani yaƙin, ana dawowa kwana ɗaya biyu an huta, manzo Allah ya ce a sake tafiya wani yaƙin. To wannan yamutsin da aka dinga yi tsawon shekara guda sai ya sa aka samu nutsuwa, annabi suka samu nutsuwa, kafirai kuma kowa ya shiga hankalinsa. Malai yake cewa to bayan an ƙare wannan shekarar, Allah ya sa an samu kwanciyar hankali. To amma matsalar shine idan aka kashe maciji ba a sare kanshi ba, to akwai sauran aiki. Idan kaga ana ta cinka da yaƙi, to kana da munafikin da yake taimakawa wajen a cika da yaƙi ne. Haka ne? Illa annal yahud. Malai ce duk da kuma Yahudawa allazina kanu qad zaqu alwanan min adh-dhulla, wadda sun ɗanɗani nau'uka daban-daban na ƙasƙanci. Su kafiran garin Makka suna garin Makka, haka ne? Cikin garin Madina munafikai ake da su. Su kuma munafikai ba su tunkaro manzo Allah sun ce su yaƙe shi gaba da gaba dan ba za su iya ba. Amma Yahudawan da suke cikin garin Madina sun tsani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya tsana, saboda suna ganin da wani cika ido da suke yi, da wani takama da suke yi, da wani fankama da suke yi, suna ganin su ne masu addini daga Allah.
Zuwan manzo Allah ya nuna ƙaryarsu, saboda sun ƙi bin manzo Allah kenan, ba su miƙa wuya ba. Wannan yasa su ma suka zama abokanan gabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka ga dolen dole idan suna so su ci gaba da ci da addini kamar da suke yi, to fa sai sun yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun mai da shi babu, sannan su ci gaba da rayuwarsu yadda suka saba da. To Yahudawa duk da sun ɗanɗana nau'o'i na wula na ƙasƙanci, in sun taso da wannan, Allah maɗaukin sarki ya tare. Ka duba a baya mun karanta lokacin da aka yi yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah cewa duk lokacin da matsala ta taso ta same mu, ta same ku, in ta same ku, ta same mu. Sabon manzon Allah ya je afka wani wanda tsakanin annabi da kabilarsa akwai amana, aka kashe, yayi kisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ce Yahudawa, to akwai sahabi na ya je ya samu wani mutum wanda tsakaninmu da kabilarsa akwai aminci, da haka dole za a biya diya. Manzo Allah ya ce to mu mun haɗa abun wajen mu, kuma za ku haɗu na wajen ku, sai mu haɗa mu bayar kamar yadda ka'idar da muka yi ta yarjejeniyar zamantakewa haka ta gindaya. Suka ce ya manzo Allah zauna a nan, bari mu je mu ɗauko maka abin da za mu baka na gudunmawa. Manzo Allah ya samu waje ya zauna. Ashe su dabara suka koma ta bayan katangar, suka ɗaya ɗauko ma keken dutse su jeho akan manzo Allah, annabi ya mutu. Kaga wannan plan suka yi, amma Allah madauki sarki ya sanar da shi, manzo Allah ya tashi. Ana zaune ko sai ga manzo Allah ya firgiti, ya tashi, ya tashi da sauri. Ya ce Abubakar tashi, Umar tashi. Manzo Allah bai ce musu komai ba, suna jiran a kawo musu dukiya. Annabi sai tafiya yake, sai tafiya yake. Can daga baya sai a hanya ya ce musu kun ji, kun ji, kun ji abin da yake faruwa. Kaga wannan ma sun yi plan su kashe annabi, amma Allah ya kaskantar da su. Sun haɗa baƙi da mutanen garin Makka a Uhudu cewa a yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun haɗa baki saboda da suka ga an fito da yawa, nan ma Allah ya tona musu asiri. Manzo Allah ya da aka gama Uhud ya je ya kore su. Wannan ma ga wani kaskanci ne. To shine malaki cewa duk da Yahudawa sun fuskanci kaskanci daban-daban, wal hawan da wulaƙanta a matakai daban-daban, natijata gadrihim, wanda wannan ya same su ne kaskancin da wulaƙantan ya same su ne sakamakon ha'intar da suke so suwa manzon Allah. Za ga zaman da annabi yayi ya yadda da su cewa su kawo dukiya, ba yadda ba ne, amma suka ha'inci manzon Allah. Mutum haka ma idan ka ha'ince shi Allah ba zai barka ba, ballantana manzon Allah. Yasa manzo Allah ya ce li kulli gharirin liwa'un yawmal qiyamah fi ustihi. Duk wani mayaudari ran tashin kiyama za a ɗauko tutar yaudara, tuta za a kafa mai da alamar yaudara a jikinta tana kaɗawa, a soka mai a duwawunsa. Ran tashin kiyama duk wanda ya ganka da tutar ka da duwawunsa ya ce haza gadir fulani, sai a ce wannan wani dan wani ne, mayaudari ne. Muna ganewa? To shikenan duk da yaudarar su wa khiyanatihim da ha'incin su, sun dinga ha'intar manzon Allah a matakai daban-daban. Ya manzon Allah za a yi kaza, za a yi kaza, ya sa ha'inci annabi. Ya manzon Allah kaza kaza, ya sa ha'inci annabi. Wa mu'amaratihim da kuma makirci da suke wa manzon Allah a mataki daban-daban. Dan sun dinga makirtan manzon Allah, sun dinga shirya masa makirce a matakai daban-daban. Amma sai dai Allah madauki sarki ba zai bar annabinsa haka ba. Shi Allah yake cewa wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Suna shirya maka makirci ya Muhammad. Allah madaukin sarki kuma at the same time a wannan lokacin yana maida musu martanin makircin su. Allah shi mafi alkhairin, wallahu khairul makir, Allah shi mafi alkhairin wanda yake maida martanin makirci dan anwa wani Allah zai ba da kariya. Da haka Allah wani ma haka idan ka masa makirci Allah ba zai bari ballantana annabin sa. Da haka duk makircin da suka kulla Allah madaukin sarki sai ya nuna manzo Allah sai ya tarwatsa su. Wa sa'isihim da kuma sharrace sharrace da suke ta yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, su ce masa kaza, a gama su ce wannan, a gama su ce wannan. Duk da wannan kaga kaskancin da wulakancin ya same su ne sakamakon wayannan abubuwan da suka gina, suka tsara na yaudara da ha'inci da makirci da sharri. Da haka sai wannan ya ja musu kaskanci da wulakanci saboda Allah bai ba su nasara ba. Lam yufiqu min ghayyihim. Duk da wannan abun fa da Allah yana musu, dan Allah to jama'a abu ne kai shi so ɗaya ba kai nasara ba, kai so biyu ba kai nasara ba. Dan Allah in kana da hankali ya kamata ka sake na uku the same abu. Ana kan bai kamata ba ko? Kai ne ka je sata, ran da ka fara na aka kama ka, aka baka kashi, aka kai ka station aka kulle ka.
Ka je ka sake rana ta biyu da zaka ce bari in sake gwadawa, wannan ranar still sai abin ya sake lalace maka. Dan Allah ya kamata kai na uku, sai ka ce kai ni fa harkan nan fa gaskiya na gano fa cewa ni fa ban da sa'a a cikin ta, kawai barin haƙura. To shi ba Yahudi bai san wannan ba. In kana neman daƙiƙi, in ka samu ba Yahudi kawai ka tsaya. Shi kullum tunaninsa shine ya zai ya cutar da musulmi ko taya. In ya gwada wannan bai yi ba, zai sake gwada, ba zai daina ba. Shi yasa ma da yake cewa lam yufiqu min ghayyihim, har yanzu ba su farka ba, ba su hankalta ba, ba su faɗaku ba daga ɓatar da suka faɗa na sun yi wannan bai yi ba, sun gwada wannan strategy bai yi ba, sun yi makirci bai yi ba, yaudara bai yi ba, munafurci bai yi ba, sharri bai yi ba, ha'inci bai yi ba, duk da haka ba su daddara ba. Kullum suna cikin miti su ga to wani kuma salo za mu canza. Walam yastakinu, malai ce har yanzu ba su dawo hayyacin sun nutsu ba. Kaga inda suna da hankali su samu manzo Allah, ya manzo Allah yanzu fa mun haƙura, mun mai da wukar mu, ya manzo Allah ayi yarjejeniyan zaman lafiya na babu cin amana, ba shikenan ba. Walam yatta'izu bima asabahum min natijal ghadi wat ta'amur, malai ce kuma ba su wa'astu ba daga sakamakon abin da ya same su na yaudar da suka wa manzon Allah da kuma makircin da suka kulla manzon Allah, duk sakamakon da ya biyo baya ba su hankalta ba. Fahum ba da nafihim ila Khaybara, malai ce a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma kore su daga cikin ƙwaryar garin Madina, ya ce su bar gari su kuma garin Khaybara. Wannan muna akan Banu Quraiza. Zallu yantaziruna ma yahillu bil muslimin min khilal munawashat. Amma sai suka ce to shikenan, ba dai an kore ma cikin gari ba, ba damuwa, ai yanzu mun dawo wajen yan uwanmu ne ma mun sake yin ƙarfi cikin ƙarfi. To amma Banu Quraiza suka bar gari, suka yi suka haɗa yan uwansu a Khaybara, duka Yahudawa ne. Kaga yanzu ƙarfi ya ƙara ƙarfi ai. To amma dukkan su ba su kai ƙarfin kuma da za su iya yaƙar manzon Allah ba. Da haka sai suka ƙara haɗa kai, suka yi zaman dako, suna jiran dukkan wata kafa da za ta iya samuwa wadda za ta iya zama ci baya ga musulmai. Ka san idan mutum kuka yi faɗa kai nasara akan shi, kuka yi faɗa kai nasara, ya tabbatar da ka fi ƙarfinsa, to abin da kullum zai ke yi shine Allah ya kawo kai ma wanda ya fi ƙarfinka. Ba shi ba ne? Ce kai ma Allah ya kawo wanda ya fi ƙarfinka. Idan yanzu aka samu wani ya fi ƙarfinka, ba fa kai ɗin ba ne ka fi ƙarfinsa, wani ne ya fi ƙarfinsa, amma shi sai ga ya ɗan samu wani ƙarfi ƙarfi, saboda tunda kai ka fi ƙarfinsa to ga wani kai ma ya fi ƙarfinka. Kuma na gane ha? To sai suke jiran wai a sa Allah ya kawo wata dama, wata kafa da wani masifa, wani yaƙi zai zo afka musulmai a yi nasara a kansu. Allati kanat qa'imatun bayna muslimi wa saniyin. To amma su sun san yaƙin ba daga wansu ba ne za su nasara ba. Sun yadda. Ba wai ta hannunsu ba ne za a yi wannan nasarar. Abin da zai samu musulmai ba fa a hannunsu ba ne, sun yarda wannan. Suna so wai masu bautan gumaka, kenan mutanen garin Makka ba, su zo su kawo manzon Allah hari, tunda su suna da yawa, suna da ƙarfi, su zo su yi nasara a hannun annabi, ya zo su yi nasara a kan annabi. Idan suka yi nasara to kamar su suka yi nasara ne, saboda ai dodo dodo ɗaya ake wa tsafi. Haka Bahaushe yake cewa ba? Ya ce ai dukkan mu dodo ɗaya muke wa tsafi. Yanzu da Yahudawan garin Madina da Qurayshawan garin Makka, dukka waye matsalar su? Annabi ne matsalar su. To da haka koma waye ne ya ci nasara akan manzo Allah, to ɗayan ya ci nasara. To yasa suke jiran wai alwasaniyin, masu bautan gumakan garin, masu bauta gumaka na garin Makka, su yi wani shiri mana, su wasu afkawa annabi mana. Idan suka kawar da manzo Allah to su za su samu yanci, saboda abokin gaban su yanzu ya kau. Walima tahulu majral ayyam li salihil muslimin. Malai ce kuma wani abun mamaki, kullum suna jiran yau ne abin zai faru da annabi na matsala, na ci baya, na durƙushewa. Kullum kwanaki suna tafiya sai suke ganin nagartuwa da ci gaba da alkhairin da ke samun annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Qul mutu bi ghaizikum ne ai inna Allaha alimun bi dhati sudur. Ka mutu da fushinka ne. Allah yana na Yahudawa cewa sai dai ku mutu. Wanda kuke jira masu bautan gumakan su zo su ci nasara akan annabi din, to ba su zo ba har yau. Kuma kullun gani suke su ji an ce Madina su wane masu musulunta sun zo, ai su wane sun yi kaza, annabi an yi kaza, Madina an samu kaza. Sai suka kawai kullum promotions ake samu, ci gaba, ci gaba. Su kuma wani abin damun su yake yi.
Wata makadatin layali, malai ce kwanaki sai gudana suke yi, kwanaki suna tafiya, yau ne zai faru, gobe ne zai faru, wal ayyam, haka darare na gudana, dare na gudana. An bas nufuzihim, babu abin da yake faruwa face kawai cin nasara da musulmai suke ƙara samu. Wa tawaddudu sultanihim, kai ƙarfin mulki su ma ƙara faɗaɗa yake yi. Yau da gobe kullum ya suka ga ai babu abin da yake faruwa da musulmai illa kawai komai ƙara buɗaɗa yake, yana ƙara faɗaɗa. Sai a ce ai musulmai sun buɗe gari kaza, ai musulmai sun ci yaƙi a gari kaza, musulmai sun buɗe gari kaza. A suna ga fa abin fa sai ƙara faɗi yake yi. Da su wani ba su musulunta ba sun zo sun musulunta, da su wani ba sa tare da manzo Allah yanzu sun haɗa kai, da su wani kaza sun haɗa kai. A'a, abin kaga zai dame su ai. Za su ga fa cewa watan wata rana fa nan ma inda suke fa sai ya gagare su zama. Bayan wannan ƙarfin mulkin musulunci kuma sai ƙara ƙarfi yake yi. Tahriqu haula il yahuda ayyi taharruqin, kai wannan yasa Yahudawa zuciyarsu ke ƙuna, matuƙar ƙuna, saboda ba haka suke son gani ba. Shi yasa kake ganin mai hassada yana da hali irin na Yahudi. Idan mutum yana da hassada, yana hassada da kai. Idan yanzu ka canza hula, sai ya ji zuciyar shi tana tafasa. In ka canza takalmi, sai ya daga ya gani dan 1 ne ko dan 5000 din ne. In ya ga dan 5,000 ne sai ya ce amma kuɗin kyauta aka baka ko? Dan na san dai ba ka siya da kuɗin ka ba. Shi hassada yake maka. Wallahi wani sai sare za ya yanka. To ba Yahudi hassada ce da shi. Shi bai so ya ga wani wanda mai ga musulmi ya ci gaba, shi kawai musulmi ne matsalarsa. To shi yasa duk ci gaba da musulmi yake samu, ba Yahudi sai ƙara fusata yake yi. Wa shara'u fi ta'amur min jadidin alal muslimi, kai suna zaune yau su ji labarin ci gaba su fusata, gobe su ga an sake ci gaba su fusata. Suka ga fa kullun kullun abin ƙara gaba yake, suka ce kai tsakani da Allah ba ido ya kamata mu zira ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ga irin matakin da suke kaiwa, dole fa mu canza salo, mu sake ɗaukan wasu matakai sabbi. Wannan yasa wa aka zu ya'udduna al-udda, daga nan suka kintsa kawai sai suka fara tanadin makamai. Wa aidu lahum masabatun min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Da haka al'udda shine tanadin makamai. Kawai sai suka fara tara makamai ne, dawakai ne, takubba ne, kibiyoyi ne, sai tanadi suke. Litaswibi darbata ila almuslimin, domin cimma, domin ƙoƙarin yin wani kyakkyawan afkawa ga musulmai, wadda wannan kyakkyawan afkawan da za su wa musulmai takunu qatilatul la hayata ba'daha, za su kashe musulmai gaba ɗaya ne ta yadda ba za ta sake musulmai da musulmi, musulunci ba zai sake wani rayuwa bayan an mushi wannan kisan. Abin da suke so shine idan suka shigo garin Madina din suka kewaye ta, ko kaza ba za ta fita ba. Zai zama babu musulmin, babu Madinan, babu labarinta, babu kowa. To ya addini zai ƙara tashi? Babu. Haka suke so su yi. Walima lam yakunu yajiduna fi anfusihim jar'atan ala qitalil muslimina mubasharatan. To malai ce duk da kuma sun sani su ba su da jajircewa, ba su da ƙarfin soji, ba su da ƙarfin makamai da za su iya tunkaran musulmai su yaƙe su kai tsaye, ba su da wannan ƙarfin. Tunda babu ƙarfin, ya za a yi? Khaddadu li hadha al-gharad khuddatan rahiba. Malai ce wannan yasa sai suka yi, to tunda ba za mu iya mu kaɗai ba, sai suka yi wani plan, suka yi wani tsari akan wannan manufar tasu mummuna ta su ga sun tumbike musulmai. Malai ce suka yi wani tsari abin tsoro. Abin da suka tsara abin tsoro ne. Me suka tsara? Kharaja 20 rajulan min zu'ama'il yahud. Aka samu Yahudawa manya-manya jagorori, manyan mutane, dattawa, dattawa. Duk abin da za a yi harka sai a ga akwai dattawa a ciki, ai za a san cewa za a cin magaci ba. Amma sai a gari yara ne da a ce kai wannan abun fa ba inda zai je, abu duk yara. To sai suka samu shugabanni dattawa, wasadati bani nadir, aka samu zu'ama'ul yahud, dattawa cikin Yahudawa wanda sun ga jiya, sun ga shekaran jiya, Kuma sun ga yau, da haka abin da gobe za ta haifar za su gane. Haka ne ba? Abin da gobe za ta haifar za su gane. Ka tambayi macen da ta haifi yara biyar, ka tambaye ta ka gani. Idan tana da ciki ta san me za ta haifa, tana iya ganewa. Akwai wanda cikin ɗa namiji ne ke, idan ta haifi maza biyu mata uku, cikin ɗa namiji wata shi yake bata wahala, na mace baya bata wahala, wata kuma na mace ne ke bata wahala, na maza baya bata wahala. Daga tana da ciki ta fara jin tana kaza, sai ce kai wannan fa irin cikin wane ne, wannan irin cikin su wance ne. Ko mun gane sannan? Jiya muna magana da wata mata. Yau da gobe ai tana ba mutum ilimi ai. Ɗanta yana gudu, yana zazzaɓi mai tsanani. Da ya tashi da safe sai ya gudawa. Har an ɗauko magani sai dai ce tunda ya yi guda a maida maganin. Sai na ce wata aya haka, ta ce ba sai ya sha maganin ba. Tunda har Allah ya sa ya yi wannan gudawan to zazzaɓin ya sauka. Kuma wallahi tun jiyan har yau bai sake zazzaɓin ba. Na ce amma ya kai kika san haka? Ta ce ɗana na farko haka yake yi, in zazzaɓi ya matsa mai, in dai ya gudawa to shikenan zazzaɓin ya warke. Ƴata ta biyu haka, ɗana na uku haka. Ya ce da haka shi ma wannan ina tsammanin abin da zai faru kenan, kuma hakan ne ya faru. Ko muna ganewa? Kaga yau da gobe, to shi yasa suka nemo dattawa, saboda su dattawa ai sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, sun ga yau, da haka akwai prediction na abin da gobe ta haifar. Ko muna ganewa? Idan ka samu mutanen da za su iya gaya maka idan aka yi misali ruwa diwa, sai ce abu kaza zai faru, za a yi sanyi kaza, za a yi kaza. Idan aka yi zafi da ce to za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ko muna ganewa? Akwai mutumin da mutanen ƙauye da idan suka ga hadiri, wallahi zai haɗo iya haɗowa, kai idan ɗan birni ne kai tsammanin kai ya sa kowa ya gudu, ruwa za a yi da mamako, sai ga suna harkokinsu. Yaya ya ce ruwan ma ba za a yi ba, ba lallai a yi ba, ruwan ma ba in ma za a yi ba zai yi yawa ba. Me yasa suke faɗa? Yau da gobe tana nuna musu. To shine su Yahudawa sai suka nemo dattawa wadda daga an gansu kawai an tabbatar da za su ba da mafita mai sauƙi. Wasadati Bani Nadir, sai suka nemo kuma shugabannin Bani Nadir, aka nemo bulamomi da lawanai da dagatai da kaza kaza, aka nemo shugabanni ila Quraish bi Makka. Sai suka to yanzu wannan mun haɗu mu 20, za mu je mu samu Qurayshawan garin Makka ne. Dan Allah wayannan dattawan da masu mulki idan suka samu su Abu Sufyan dattawan garin Makka, da Allah za su saurare su ko ba su saurare su ba? Za su saurare su mana. Amma idan aka sami yara ƙanana suka zo za su ce kai ku ne za ku zo mai da maganar yaƙi? Kai su ne ma ka taɓa yin yaƙi a rayuwarka, kai da baka ma iya yaƙin ba, da haka ba za su yadda ba. Suka tafi zuwa garin Makka. Yuharridunahum ala gazwi rasul. Su wannan Yahudawan suna kwadaitar da su cewa fa bai kamata ku zauna ba. Wannan ɗan ɗanku ne, yaron ku ne, jinin ku ne, ya fandare muku, yayi kaza, yayi kaza. Idan ku ƙyale shi, ƙarfi yake yi, su wane ma sun musulunta, garin ya ƙara faɗi, mulkin sa ƙarfi yake, wataran zai kawo muku hari. Kuna gane sannan? Shi ba Yahude yana zabarar da Balarabe ya je yaƙin ne, ba wai dan matsalar Balarabe ba, shi ya zabarar da Balarabe ya je dan matsalarsa shi. Kai ka ji mugu. Kun gane target ɗinsa? Yanzu su kaga Yahudu Larabawa za su je su yaƙin saboda an tsoratar da su da abin da zai biyo baya. Amma su Yahudawa ba matsalar Balarabe bace matsalarsa. Idan Balarabe ya je yaƙin ya kawar da manzala, to shi an samu masa freedom ne, ya samu kwanciyar hankali, haka shi aka wa aikin. In ma Larabawan sun samu kwanciyar hankali, to su ma fa an musu aiki. Shine dabarar su. Wa yuwalunahum alayhi, suka ce kuma mun muku alƙawari mu ma za mu goya muku baya akan yaƙarsa. Wa awaduhum min anfusihim bin nasri lahum, kuma suka ce mun muku alƙawari daga wajen mu dai kam inda aka samu mu tsaya mu tare, irin inda gudunmuwa da za mu bayar ta kuɗi, ta makamai, ta shiga filin yaƙi, ta komai, za a samu nasara ta ɓangaren mu. Kaga yanzu Balarabe ya ƙara samun wani ƙarfi na Bayahude ko? Fa ajabatun Quraish. Quraish suka ce a tunda haka ne kun tara makamai, eh yanzu haka akwai takuba dubu kaza, akwai kibiyoyi kaza, akwai dawakai kaza. Suka ji dai kayan aiki, kayan yaƙi, masha Allah. Suka ce a ba matsala. Ba Quraish ya ce a shikenan an gama yaƙi, an gama aiki. Wa kanat Quraish qad akhlafat mau'iduha fil khuruj ila Badr. Dama kuma Qurayshawa suna da ɗan wani kunci, suna da ɗan wani kurji a zuciyarsu na An yi alƙawari za a sake yin Badar karo na biyu ba? Amma sun ɗauki hanya za su je, suka tsorata suka dawo. To ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya ƙara samun wani ƙarfi saboda sun tsorata sun kasa zuwa. Su kuma wani ƙasƙanci ya same su na sun kasa zuwa. Dama suna jin ciwon wannan kasa zuwan da suka yi. Sai suka to ga wata dama da za su mayar da gurbin kashi da suka yi na zuwa Badar karo na biyu. Fara'at fi dhalika inqadan li sam'atiha wal barru bi kalimatiha. Wanda yasa suka ga cewa to fa yanzu ga wani zaburaswa ya samu na su cimma abin da suke so su cimma, gashi sun ji wannan zaburaswar wadda za ta sa su cimma abin da suke so su cimma, kuma sannan ga kalmar da suke buƙata su mata biyayya ta zo. Da haka dole a je a yaƙi. Thumma kharaja hadha alwafd ila Ghatafan. Bayahudi tsinanne kenan. Ya gama da Qurayshawan garin Makka, ba su gaya musu za su je wani waje ba, kawai suka fita. Daga nan sai suka tunkari garin Ghatafan. Fada'ahum ila ma da ilaihi Quraysh, suka ce to kun ga abin da muka tsara, kun ji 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 irin abin da muke so a yi. Fastajabu lidhalika, suka ce ah, mutanen garin Makka ma sun yadda, suka ce suna cikin su ma harkar. Kawai shikenan mutanen Ghatafan suka ce a ba matsala, shikenan mu ma mun yadda, dama annabi ya dame mu. Kaga sun haɗa kan mutum nawa? Biyu, ƙabilu masu girma, tawaga masu yawa. Shikenan sun matsafa alwafdu fi qaba'il arab. Daga nan wannan tawagar mutum 20 din suka dinga zagayawa, su je wannan kabilar larabawan su sa musu akan su, su yadda su wuce, su je can su sa musu akan su, su yadda su wuce. Haka suka haɗa kan larabawa gaba ɗaya. Yaduhum ila zalika, suna kiran su zuwa ga azu ai taron dangi a yaƙi manzon Allah. Fastajaba lahu man istajaba, wanda ya ga zai ansa sai ansa musu. Wa haka za na jaha sasatul yahud. Malici da wannan aikin wannan jagororin yahudawan suka yi nasara wajen haɗa kan ƙungiyoyi, tawaga, jama'a daban-daban ta larabawa wadda ba tare suke ba. Shi sa ake cewa yaƙin ghazwatul Ahzab. Mun gane? Wa qadatihim, da kuma shugabanninsu, fi ta'alibi ahzabul kufri, wajen haɗa kan rundunoni daban-daban na kafirci alan nabi wal muslimin, cewa a zo a yaƙi annabi, a yaƙi musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wannan harƙallar da ake, manzo Allah bai sani ba. Duk wannan yamutsin da ake yi, annabi bai sani ba. Yana garin Madina hankali a kwance. Shi zaka tabbatar manzo Allah bai san gaibi ba. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhairi wa masani su. Yace da na san gaibi, ai da na yawaita ayyukan alkhairi na, kuma abu mai cutarwa da ba zai same ni ba. Yanzu wannan cutarwa ko ba cutarwa ba? Annabi duk bai sani ba. Ana ta harkoki a garin Madina. A'a, wa ala ithir zalika kharajat min aljunubi Quraish. An gama kintsawa komai. Kawai ta ɓangaren kudanci sai ga Qurayshawan garin Makka gaba ɗaya sun ɗunguma sun fito daga garin Makka. A'a, wa Kinana, sai ga kabilar Banu Kinana su ma sun taho. Wa hulafa'uhum min ahli Tuhama, da kuma wadda tsakaninsu akwai yarjejeniyar taimakekeniya na yaƙi cikin kabilun Tuhama. Wa qa'iduhum Abu Sufyan, ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan ibn Harb. Yanzu dina biyu sun fito ba? Fi 4000, zunzurutun mayaƙa kaɗai, sojoji kaɗai mutum 4,000. Garin Madina ƙwaya nawa ne? A yawan garin nan na Borno yanzu, ai yafi garin Madina a wancan lokacin. Ana magana fa lokacin gaba ɗaya garin Madina mutanen da suke ci ba su wuce mutum 1,000 ba. Gaba ɗaya garin Madina ba su wuce 1,000 ba. Ko mayaƙa 4,000 suka shigo garin nan, sai garin nan ya gane mutane mayaƙa su shigo. Haka ne? A ce yanzu wasu za su yaƙe mu, yanzu mutum 4,000 suka shigo za su yaƙe mu, ai garin nan sai ya gane an shigo mana yaƙi. To balantana garin Madina da mutanen garin ba su ma kai 1,000 ba ma. Wannan kaɗai tawaga ɗaya 4,000. Wa wafahum Banu Sulaim, 4,000 su zo sun fito. Kankace me, sai ga Banu Sulaim su ma sun zo sun fito ta wani gefen. Bimar Zaharan, su kuma sun haddasu ne a Marar Zaharan. Wa kharajat min ash-sharqi, bayan 4,000 nan Banu Zahran, Banu Sulaim su ma sun fito, suka adda wayannan mutanen a Marr Zahran. Da kaga yanzu an ƙara ƙaruwa ba? Ana nan ana nan. Wa min ash-sharqi, ta gabas kuma qaba'il Ghatafan, ana jiran to yin suwa suka rage ko iya mu kenan tafiya zami a kawai ta gabas sai aka ga wata tawaga mai yawa ta Banu Ghatafan. A cikin kabilar Banu Ghatafan an samu Banu Fazara sun fito. Dan Banu Ghatafan babbar kabila ce, reshi ne babba. An gane? Uwa uba ne babba. To ƙarƙashin shi akwai kabilu ƙanana. Banu Fazara sun fito da jama'ar su. Yaquduhum Uyayna bin Hisn, wanda ya zama commander shine Uyayna ibn Hisn wa Banu Murra. Can ana tsaye kawai sai ga Banu Murra ma su ma sun taho da tawagar su. Yaquduhum al-Haris ibn Auf, wanda yake jagoranta su commander shine al-Haris ibn Auf. Wa Banu Ashja, mun kare sai tafi aka ce a to ai ga can wasu ma suna zuwa, kawai sai ga Banu Ashja su ma sun taho. Yaquduhum Mis'ar bin Ruhaila, wanda yake commander shine Mus'ar ibn Ruhaila. Kama kharajat Banu Asad wa ghairiha, can ana tsaye sai ga Banu Asad su ma sun fito. Suwa suka rage sai ga wasu ma sun fito. Haka suka dinga taruwa, aka dinga taruwa, aka dinga taruwa. Wata jihad hadhihi al-ahzab, mun kare eh mun kare. Su waye ba su a kowa ya zo sai tafiya. Kai ko wasu ba su zo ba, in su zo a gaya musu kawai ba ya zo su koma, za mu je mu gama aikin. Ko ba haka ba ne? Wata jihad hadhihi al-ahzab, wannan tawagar mayaƙan kawai sai suka nausa. Wata harrakan nahwal Madina, kankace me ba inda suka sa a gaba sai garin Madina. Alami adin kanat qad ta'aqadat alaihi, akan wani alƙawari da suka yi da Yahudawa cewa to rana kaza mu za mu bar garin Makka rana kaza, tafiya daga Makka zuwa Madina kwana kaza, da haka a lokaci kaza muna tsammanin daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza za mu iso waje kaza, ko kuma mu same ku a wajen. Da haka ake alƙawari ai, da yake ba waya ba komai. Wa ba'da ayyamin, bayan wasu 'yan kwanaki, tajamma haulul Madinati jaysh aramram. Malai ce kankace mai sai ga sojoji masu matuƙar yawa. In aka ce aramram shine shadid. Sojoji masu yawa sun taru a bakin garin Madina. To na sha gaya mu garin Madina Allah mai sarki ya mata wani kariya. Shi yasa Allah ya ce idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi zununa, suratul Ahzab ko? Da haka Allah yake cewa sun zo muku min fawqikum, ta saman ku, wa min asfala minkum, da kuma ta ƙasan ku. To Allah ya wa garin Madina taimako. Bayan ta gaba ɗaya dutse ne, in ka shiga garin Madina ta inda ka shiga dai ka fita nan. Yadda ka san kurtuwa ka take. Kurtu ƙofa shi nawa? Shantu ƙofa shi nawa? To haka Madina take. Ta inda ka shiga to ta nan zaka fita. Da haka sai zama garin Madina dole dole in za su shigo garin sai dai su shigo ta hanyar shiga garin Madina. Da haka yi suka zo bayan garin Madina, bayan duwatsu suka yada sojoji masu yawa. Suka zo ta gaban garin Madina suka zuba sojoji masu yawa. Yablugu adaduhu 10,000 Muqatil. Zunzurutun mayaka, banda mata masu dafa tuwo, banda masu magani, banda masu kaza, mayaka zunzurutu mutum 10,000. 10,000 mayaka, 10,000. Jaishu rubbama yazidu adu ala jami'i man fil Madina. Malai ce wannan sojojin kadai adadin yawan su ma yafi mutanen garin Madina ma yawa. Idan ka hada hadda mazan minan nisa'i, ka hada mazan da mata, wasu biyan ka hada hadda yara ma, washabab ka hada hadda samari, washi hadda dattawa, ka ce bari ka wa Madina census. Gaba ɗaya mutanen garin Madina kowa da kowa wanda aka haife shi yau ma sa shi a lissafi ba su kai 10,000 ba. Ga 10,000 sun shigo. A wannan lissafin wadda ba su kai 10,000 ba, har da mata, har da yara da ba za su iya yaƙi ba, har da tsofi ba za su iya yaƙi ba, samari ne kaɗai za su iya yaƙin. To sojojin gaba ɗaya ma sun fi mutanen Madina ma yawa. Ka tabbatar bala'i ya zo garin Madina? Shikenan. Walau balagat hadhihi al-ahzab, malai yake cewa al-muharraba wal julud mujahida aswal Madina. Malai yake cewa da a ce wannan mayaƙan, wannan tawagar sojojin, manyan tawaga Da ƙananan tawaga. Idan aka ce al-ahzab shine manyan tawaga, wal muhazzaba ƙananan tawaga. Da haka da manyan su da ƙananan su, wal julul mujannada da sojoji mayaka, da a ce sun kai ila aswaril Madina, zuwa ga jikin ganuwar garin Madina. Mun san ganuwa ai, na sha faɗa, da garuruwa suna yin yaƙe-yaƙe, za a gana yin yaƙe-yaƙe. Shine yanzu ka je Kano ba akwai badala ba, za ka ga wani tarin ƙasa hakan nan. To shine da ganuwa ne. Gari za a sa a kulle wannan ƙofofi da kake gani, ƙofar ɗan agundi, ƙofar mata, ƙofar famfo, ƙofar wane ne, da su ne ƙofofin da kaɗai su za ka shiga garin Kano. To inda a ce wayannan mutanen sun samu zuwa kusa da ganuwar garin Madina, kai ya sa bagtatan a bazata, lakanat azamu khatarin ala kiyanil muslimi ma mimma yuqasu. Malaci da barna raunin da za su wa musulmai, barnar da za su wa musulmai, malaci da ba zai kwatantu ba kawai. Dan Allah ka auna, mutum 10,000 sun shigo garin da mutanen garin ba su ma kai rabin su ba. Idan suka shigo, barnar da za su yi, ta ina za ka fara aunawa? Sai dai a ce dai kawai an yi total damage, ko total damage akai, dan ba wani abin da zaka ce ba za a lissafa shi a matsayin damage ba. Wa rubbama tablugu ila istisali sha'afati wa ibadatil khadra. Malaci kai zai iya kaiwa ma zuwa ga matakin da za a tumbuke garin Madinan daga tushenta, amma tarwatsa koren ganye. Balarabe yana da wannan karin maganar. Idan yanzu ka samu bishiya, sai ya ce na tumbuke bishiyar daga tushenta kuma na lalata koren ganyenta. Abin da yake nufi shine ka zo ka cire bishiyar tun daga jijiyarta, ganyen da yake samanta har wanda ya zube a ƙasa ma sai da ka kwashe. Kenan ba bishiyar, babu alamarta. Mun gano? Sannan in yanzu misali ka sare bishiya, sai aka ganye da yawa a waje, me za a ce? Nan an me? An sare bishiya, haka akwai alama ba? To idan aka ce isti'sali sha'afa, shine ka cire abu daga tushensa. Bayan ka cire bishiya daga tushenta, wa ibadatul khadra, sannan duk wani ganye da ke kusa da wajen kore wanda zai za a nuna cewa da bishiya taɓa rayuwa a nan, shi ma a kwashe shi. Abin da ake nufi shine za a wa Madina ta tas, garin ma sai a rusa shi, ba wanda zai ƙara zama a garin, za a mai ta tas. Walakin malaci sai dai qiyadatul Madina kanat qiyadatun mutayaqqiza. Komandojin garin Madina, sojojin Madina, malai ce amma su ma sojoji ne wadda they are alerted. An gane? Very sensitive. Idan su a buɗe yake kullum, idan su a buɗe, kunnen su a buɗe, a koda yaushe suna ƙoƙarin sa ido su ga mene wai wani movement ne ke faruwa kusa da Madina, wani movement ake yi. Da haka su ma sun zama to idan su a buɗe. Dama irin wannan rayuwa za ka kwanta kana bacci ne, ai baka isa ba. Lam tazal wadi'atun anamiliha ala al-uruqin nabida. Malici dama ba su kasance masu ɗaura yatsun su manya akan babban jijiyoyi masu gudanar da jini ba. Idan aka wannan karin magana shi Balarabe yake yi. Idan yanzu mutum wannan babban yatsan nasa, a jijiyoyi manya a jikin ɗan adam akwai a hannu, akwai da jijiya a tsakiyar hannunka zaka tana ɗan girma, inda galibi idan mutum ya samu matsalan kidney problem za ka gana mai dialysis ta wajen. A nan cinya akwai, a wuya akwai. To duk lokacin da ga mutum yanzu misali haka kawai ana zaune kalau, sai da ke babban yatsan sa haka, sai ya daura akan hannu haka, ko da ke babban yatsan sai ya sa a nan, ko da ke babban yatsan sai ya sa a nan. Yanzu wani na nufin maka yana da nufin zai tashi wani abin kirki? Kamar ka ce mutum ne kawai yayi haka, shine Hausar. Yanzu wannan kana ga tsammanin a wajen shi za ka ga ya tashi wani abin kirki? To shi sa ya malai yake cewa dama mutanen garin Madina ba su zama ƴan zaman sa ido kawai sai dai abu ya faru suna kallo, a'a, ba su yi wannan ba. Tatajassasu zuruf, suna binciken ya me yake faruwa ne. Idan suka ga mutane sun wuce su ce ya labarin hanya, a ce a labarin hanya lafiya. Tun daga Makka zuwa nan ba ku ga wani ɗan baƙin fuska ba, ku ga ɗan tafiya ba, ku ga ɗan tawaga ba, ku ga kafar raƙumai da yawa ba. Shi a ba matsala, ba matsala, iya dai kawai dai irin mu ya kan ɗan kafa ɗan sawun ne kaɗan. Kuma sannan ka san da yake sahara ne, ana ɗan daga an wuce za a yi iska, da haka in da yawa ya faru za a gani, da yake sahara ne. Da haka yi su tambaya, ba matsala, ba matsala, to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, sai a wuce. An gane? Suna ɗan tafiye-tafiye haka kusa-kusa gari, su ɗan dinga ɗan spy, suna ɗan jin me yake faruwa. Amma da yake cewa to ana kan wannan, wa tuqaddiru ma yatamakhad an majraha, suna kuma kullun Kirdadan meye zai iya motsawa a hanyarta. Duk hanyar da ke garin Madina, gabas da yamma, kudu, arewa, in dai hanya ta kawo garin Madina, to kullum suna ƙoƙarin kaddara daga nan zuwa kilomita kaza ya kamata ya zama ya alerted. Akwai mutanen mu da za su na dan sintiri hakan nan, mun gane? Kawai sahabbai su hau doki, kawai sai a fita a 100, wani ya ci kaman kilomita 20 30, ya duba hanya ba komai ba komai, sai ya dawo. Haka wani ya dan je gabas, wani ya je yamma. To suna dan zirga zirga a hanya dai, hagan akwai wani baƙon abu za su gane. Mali ce lam takat tataharraku hadhihi aljuyush an mawadi'iha. To amma saboda munafurci, wayannan sojojin inda suka yada zango ba su fara motsa ba tukunna, suna nan nesa da garin Madina. Hatta nuqalat istikhbarat Madina ila qiyatiha. Kai dan bincike da ake yi, ya labarin hanya, ba matsala, kawai sai musulmai suka dan fara jin labari kis cewa eh, tsakanin Allah mun ga sawun dawakai, kuma akan hanyar ba mu ga mutane ba, amma idan muna wucewa muna ɗan jin ɗuriya daga nesa, wadda kuma a wannan wajen da babu ɗuriyar. Kina ko na ba da yake faruwa ba? Mutum da za su kai 10,000 siya da zango a waje, ai ba za su yi shiru ba yi. Ko mene? Dole sai an ɗan ji ɗan motsi ai. Akwai dawakai, akwai raƙumai, akwai kaza, akwai, dole sai an ɗan ji motsi ai. Ci mun ɗan dai ga sawun kafafuwa yayi yawa. Mun ga kafafuwa da tawaga, alama dai an shiga jeji. Mun ga kaza, wanda yasa sai aka fara gaya musulmai cewa akwai wani abin da yake faruwa a hanya. Munafukai suna wata dabara. Idan suka kusa zuwa gari sai su tare duk matafiya, ba wanda zai wuce, dan kada ma ka ba da labari a gaba. To amma Allah shi yake abinsa. Kafin su ankara labari, kamar su tare hanya inda suke dan buya a hanya dan kar a kawo garin Madina labari, labari ya je ga musulmai cewa fa ga abin da suke ji. Dan haka hatta nuka Isra'ila Madina ila qiyadatiha, zuwa ga jagororin garin Madina, bi hadha zakful khatir, bi hadha zakful khatir, malai da irin wannan abu mai hadari da yake shi afku garin Madina. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam komandojin da ya sa ya wakilta ɓangaren gabas wane, ɓangaren yamma wane, da suka samu labari, kaga yanzu sun tattauna tsakanin su, eh mu mun samu labari, eh mu mun samu labari, mu mun samu labari, eh haka ne, mun samu labari, mun samu labari, eh an ce mana an ga kaza, an ce mana an ga kashin raƙumai da yawa a hanya. In an ga kashin raƙumai da yawa a hanya, kenan raƙumai da yawa sun wuce ba? Eh mun ga kaza, kuma an ga dan wani waje ma an dan hura wuta, an yi girki, amma ba a ga su waye ba, ba a san mutanen ba. Da haka wannan ya sa aka musulmi suka zama alerted. Daga nan suka gama meeting, suka samu Annabi, suka ce ya Rasulullahi, a matsayin mu na securities, bincike ya gaya mana cewa akwai abin da yake faruwa a hanyar garin Makka, saboda an ga kaza, an ga kaza, an ga kaza. Annabi yana jin wannan wasara'a, Annabi sai gaggawa ila aqdi majlisi shari'a ala manzala, sai ce to ba zama ne same mu ba, yanzu yanzu a kira meeting. Amma meeting din ba na kowa da kowa ba, a kira meeting na key holders, an gane, VIP, a samu manya-manyan mutane, dattawa, jagorori, a kira meeting key persons, jagorori da kwamandoji da manyan mutane da dattawa su za a kira. Ana yi tanawala fihi mawdu'u khutbati difa'i an kiyan Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to yanzu abin da yake gaban mu ba maganar mu je mu tunkare su mu yaki ba ne. An kimanta mana yawan su ya kai mutum 10,000. Ta ina za mu fara? Ta ina? Babu ai, ba ta inda za ka fara ai. Manzala sai ce yanzu abin da yake gaban mu shine self defense za mu yi, mu kare kanmu daga yaƙin, mu kare kanmu daga yaƙin, kada su raunana mana gari, kada su shigo garin nan. Kawai abin da yake gaban mu kina, ma maganan wani mu fita mu yaƙi din ba namu ba ne. Ya za a yi yanzu mu kare kanmu ma? Idan aka ce a yi irin abin da ya faru a Uhudu, a tsaya a gari a ga shigowarsu, ba zai yi ba ai. Yawan ya wuce haka, za su kutsa garin su shigo ai. Mazalla sai ga wannan ma ba zai yi ba. Duk wata shawara da za a kawo sai a ga kai ba za ta yi ba fa. Wa ba da munaqashatin jarad bain alqadati wa ahli shura. Bayan an samu tattaunawa tsakanin kwamandojin yaƙi da kuma wadda ake shawartar su dattawa, ittafaqu ala qirarin qaddamahu sahabi. To kowa sai ya ce to akwai wani sahabi mai kaifin hankali sa Salman al-Farisi ya kawo shawara. Sai suka ce kamata yi mu tsaya akan shawarar Salman al-Farisi.
Kawai abin da ya kamata mu yi shine mu tsaya akan shawarar Salman al-Farisi. Da haka idan muka tsaya akan shawararsa, in Allah ya yarda, muna da yaƙinin cewa ba za su shigo su mana illa ba. Me yake cewa? Qala Salman, ya Rasulullah. Salman al-Farisi ya ce, ya manzon Allah, inna kunna bi ardi Faris. Ni dai ka san dama ba dan nan ba ne, dan ƙasar Iran ne. Dan shi da asali babansa bautar wuta yake yi, bautar wuta suke. To shikenan, idan yana tafiya ɗakin bautar wuta da baban shi ya gina, sai yake ganin wani bawan Allah mai ibada yana sallah. Sai ya tsaya ya ɗan ga sallar mutumin. Kawai da ganin sallar yake, yana ganin yana wani abu da haka bai gane ba. Can dai sai ya ga wannan abin ya dace da hankali. Sai ce, malam, me kake haka? Sai ce, wannan shine ina bauta Allah ne. Sai ce, wai shine ga sai kai haka, sai kai haka, sai kai haka. Yace eh. Allah. Shikenan sai ya tafi. Washe gari ya dawo, sai ga abin da mutum yake ya burge shi. Sai ce, wai kai me kake bauta ne? Sai ce, ni wuta nake bautawa. Sai ce, ayya. To shi Salman ya zo wucewa, sai ya dan tsaya a wajen wannan mutumin, sai ya dan yi bautan Allah, sai ya wuce wajen kula da wuta. Can da ƙarshe dai kawai sai ya zuwa ɗakin wutan ma. Mahaifinsa kuma yana matuƙar son sa. Yana matuƙar son sa. Daga nan wannan mutumin rayuwa ne ƙarshen addinin Kiristanci, shi wancan mutumin ƙarshen Christianity. Kafin ka ce me, Salman ya musulunta a hannun wancan mutumin. Aiko da baban shi ya ji labari, ya ɗaure shi, ya sa shi mari, ya kulle shi a ɗaki, babu ci babu sha, ya ce yunwa sai ta kashe shi. To haka dai Allah sai yake kuɓutar da Salman, suka haɗa baki da wani mai gadin baban ya kuɓutar da shi ya gudu. To kafin wannan mutumin ya mutu ya gaya masa, ya ce masa, malam, ina zan idan na samu daman guduwa, ina zan je wajen malamin da zai karantar da ni addini? Sai ya karanta mashi wani pastor, wani rabaran fada. Ya je wajen shi, yana rayuwa, yana rayuwa, wani rabaran fadan yana karantar da shi addini, karantar da shi addini, sai lokacin mutuwar shi ya zo, sai ya nuna mishi wani. Haka dai Salman dai har ya zo wani pastor na huɗu, wani rabaran fada na huɗu, sai ya ce masa, da gani amintattu, rabaran fadas amintattu mun ƙare. Duk wani wanda zaka yi shi to ba amintacce ba ne, yanci da addini ne. Sai to yanzu me zaka gaya mu, me zaka umarce ni da shi? Sai ce, wasiya ɗaya zan maka, kada ma ka tada hankalinka, akwai annabin ƙarshe da zai zo, war haka lokacin fitowar shi ya kusa. Da haka ka bar kowane wannan addini ma ka bar shi, in wannan annabin ya fito ka yi imani da shi ka musulunta. To Salman abin da ya sa ya baro Iran kenan, abin da ya kawo shi garin Madina. To shine ya taho garin Madina har ya zo na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da dukiyarsa, ya nemi wasu mutane jinga cewa su kawo shi garin Madina. Kawai suka ƙwace dukiyar shi da tumakansa da awakansa, suka yi da sai da shi kuma matsayin bawa. Shi dai tun da ya musulunta ya zo ya ga annabi yana zaune a garin Madina, sai yake dan jin labarin cewa annabin da aka faɗa din ya fito amma yana Makka. Sai ce, a'a, to amma ni malami na ya gaya min cewa zai zo ne a wani gari ma abocin dabinai da kwazazzabo, ai nan ne Madina. Dan a Bible haka yake cikin Bible. To amma dai da yake shi yanzu bawa ne, yana tabbata a ƙarshen uban ɗakin sa. Idan ana maganan annabi sai ga uban ɗakin shi baya so. Rana ɗaya yana jin labarin annabi ya fito, annabi ya fito, annabi ya fito, amma bawa ne, ba zai iya bar garin Madina ya je garin Makka ya musulunta ba. To shikenan rana ɗaya yana kan itacen dabino a sama, yana kaɗo dabino sama fa, ka duba tsayin itacen dabino. Kawai sai ya ji labarin an ce manzo Allah ya shigo garin Madina. Jin labarin annabi ya zo garin Madina, daga saman bai san lokacin da ya sake reshen ya faɗo ba, tif a ƙasa. Ubangiji na shi ce, me haka? Sai ya fita a ɗari ya ce, na ji labarin wannan mutumin ya zo. Ubangidan shi ya kamo shi, ya ba shi kashi, ya ba shi kashi, amma da ya samu ya kubuce bai tsaya ko ina ba sai gaban manzon Allah. Yana zuwa ya ce, shigo manzon Allah gari kenan. Ya ce da mutane aka taru akan annabi da na leƙa, ya ce fara'aitu wajhuhu, na ga fuskarsa, fara'aitu annahu laysa biwajhi kazzabin. Yace ina ganin fuskarsa na gane wannan ba fuskar makaryaci ba ne. Astaghfirullah. Labarin Abdullahi ibn Salam nake bayarwa ko? Labarin Abdullahi ibn Salam ne. Abdullahi ibn Salam. Yace Abdullahi ibn Salam ne wannan, ba Salman ba, afwan. Labarin Abdullahi ibn Salam ne. Yace sai na ga fuskarsa ba fuskar makaryaci ba ne. Yace sai na ga su biyu, shi yana dan baya ma, akwai mutumi a gaban sa. Abubakar Siddiq na a gaban sa. Yace sai na ga shi annabin yayi haka da kansa, ya sunkar da kansa kawai baya ma magana. Yace sai zama duk tambayar da ake yi Abubakar ne yake ba da ansa. Yace ina jira in ji wannan mutumin yaushe zai yi magana.
Dan idan annabi ne zan gane maganarsa. Yace sai ya zama mutane sun zaƙo annabi ya magana. Daga kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sai ya ce ayyuhan nas. Manzo Allah ce sai ya ku taron mutane, afshu salama bainakum, ku dinga yada sallama tsakankaninku, wasilul arhama, sannan ku dinga sada da zumunci, wa atimu ta'ama, ku dinga ciyar da abinci ga wanda ba su da shi, wa sallu bilayli wan nas niyam, kuma ku dinga yin sallah da daddare mutane suna bacci. In kun yi haka tadkhulu jannata bisalam, za ku shiga aljannan Allah kuna amintattu. Yace daga jin wannan magana na gane annabi ne, saboda dama ina haddace Bible. Magana annabi kana ji zaka gane a inda kai mai ilimi ne. An gane? To shi Salman dan ƙasar Iran ne. Shi ma yana da tarihin dalilin da ya kawo shi garin Madina. Babu lokaci yanzu da amma mun kawo shi ma nashin afwan. To shi da ya zo garin Madina sai ya ce ya manzo Allah, mu a garin muna da wani abu. Idan muka samu irin wannan matsalar, iza husirna khandaqna alaina. Idan aka kewaye garin mu, arna suka kewaye garin mu, to mu abin da muke shine mu ma sai mu kewaye kanmu da rami. Kun gano sar? An kewaye mu, to mu kuma sai mu kewaye kanmu da rami. Wa kanar khuddatan hakima. Faɗin haka sai zamanto wani plan ne, wani hikima ne, wani tsari ne cike da hikima. Lam takun ya'rif ta'rifu al-arab qabla dhalik. Laraba ba su taɓa jin wannan labarin ba. To daga nan za mu ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara. Yanzu an gama shawara za a tona rami. Dan yaƙi ba zai yiwu ba. Amma za a tona rami a kewaye garin Madina da rami. Ga arnan a can bayan gari. Kafin su gama haɗuwa da Yahudawa a gama tsare-tsare a shigo, ya kamata mu gama tone bakin garin Madina. A wannan tona ramin abubuwa da yawa sun faru na mu'jizar manzon Allah, da irin ƙarfi da Allah ya wa manzon Allah, da irin abubuwa da Allah ya nuna wa sahabbai na tabbacin annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala za mu ji shi rana ita yau. Abin da muka faɗa ya zama dare, Allah ya ga ya wani tare da da muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an